Yake faruwa, mace za ta riƙa zubar da jini fiye da kwana 30, 40, 20, ya zama cuta kenan. So a gaba akwai cuta a asibiti wadda muna kiranta da gynecological ko bleeding. Misali, mace zubar da jini. So shin ta yaya za a bambance tsakanin sihirin zubar da jini da kuma cututtuka na mata wanda suke yawan zubar da jini? A biyo mu a hankali. Kamar shi sihirin zubar da jini, sihiri ne da za a yi wa mace, yakan zo ba dalili, mace ta zubar da jini, amma ba za ka iya bambance kalan jinin wancan ba da kalan wannan na asibiti, saboda shi ma cuta ne, shi ma nan cuta ne ba. Amma za ka bambance su da jinin al'ada, saboda kalan su ya bambanta jinin al'ada. Shi waɗannan su wancan, su wannan suna da shi, wancan yana duhu, waɗannan ba su da duhu, za su jini suke zuwa. Shi kuma wancan na al'ada, saboda mahaifa ke wankuwa, zai zo dan duhu haka. Shi kuma wannan kawai babu wani mahaifa, babu wasu ɓangare na mahaifa, kawai jini ne zai riƙa zuba daga jijiyan, to yakan zo ne ja sosai. Shi kuma jinin al'ada yawanci kan zo ne haka, zaka dan duhu kaɗan, saboda mahaifan ce aka wanko. Idan ka fahimta, mahaifan ce an wanko ta gaba ɗaya, so sai kasance akwai wasu haka abubuwa a cikin wanda ba jinin ba sun haɗa sun haka dai. To shi yasa za ga kalan jinin al'ada yana da ana son gane. Sannan jinin al'ada baya wuce kwana 5, 6, 7, ya yi wa 10 haka, amma mafi yawanci kwana 3, 5, 4, 6 haka yawancinsa. Sannan sai wannan sihiri na zubar jini yakan zo ne da wasu alamomi na sihiri. Misali, gamammun alamomi na sihiri wanda za a yi bayanin su dalla dalla, malamai za su yi muku bayani da kuma sauran likitoci a nan gaba a cikin wasu videos ɗin akan bayanai na yadda ake gane alamomin sihiri. Amma mafi yawancin alamomi na sihirin zubar da jini takan zo kamar tsananin zubar da jini da rashin da kuma neman dalilin tsananin zubar da jinin, a je asibiti a duba ko ina ko ina daidai yake. Sannan yawan ciwon kai ko ciwon baya, mafi yawanci yakan faru wannan kamar da bayan sallar la'asar ko kuma da yamma ko da tsakar dare haka. Sannan kuma rashin haihuwa, saboda idan jini na ana wanko da mahaifa, jini na zuba, yawanci ba a samun haihuwa. Amma a kiyaye, za a iya samun haihuwa nan, ba dole ba ne ba zubar da jinin ya sa a rasa haihuwa, za a iya samun haihuwa, saboda mu bambance da wata matsala da za mu kawo nan gaba. Hausa Chemist. Amma idan muka duba a matsayin mu na likitoci ɓangaren asibiti, gynecological bleedings da ake samu, wato zubar jini ga mata da ake samu a mata, yawan zubar jini ya hada zai iya shafar bangarori kamar guda uku a taƙaice ko huɗu. A ɓangare na farko shine ɓangaren ƙwaƙwalwa. Bangaren ƙwaƙwalwa, kamar misali a cikin ƙwaƙwalwa akwai ɓangaren da yake kula, ana kiransa da hypothalamus, da kuma ɓangare na kasansa ana kiransa da pituitary gland. Waɗannan bangarori guda biyu yawanci suke gyara, suke kula da zuwan da wasu sinadarai da ake sawa a cikin jikin mace, wanda su riƙa gyara mata, su kawo ya zama da duk wata suna ƙarfafa kwayayenta su girma har ya zama da cewa za a iya samun juna biyu. So idan ya kasance waɗannan kwayaye nata an samu matsala a cikin ta, so akwai waɗanda matsalolin zai iya sawa wannan sinadarai su yawa ko kuma su samu karanci wanda zai kai ta riƙa samun yawan zubar da jini. Sannan abu na gaba shine matsalar mahaifa na mace. Misali, mahaifa na mace, idan a cikin mahaifan mace akwai matsala, to wanda ma zai iya kasancewa a samu zubar da jini saboda fashewar wani jijiya ta mahaifa ko rauni a cikin mahaifa ko wani kurji ya fito a cikin mahaifa wanda ya sa jini ta zuba, saboda jini raunin ya huda wata jijiya take zubar da jini ko kuma wanda ke kawo jini cikin mahaifa. Sannan matsalar hanyar sadarwa ta gaban mace, misali tun daga waje har zuwa ciki, kamar pipe ne wanda duk inda aka samu rauni a cikin jini zai riƙa zubowa, ko kuma matsala misali daga waje, wanda idan misali mace ta yi rauni ko wani abu ya faru, ko kuma mace ko misali bayan saduwa ko wani abu, to wanda zai sa jini ya riƙa zuba. Wannan suna daga cikin alamomi da kuma cututtuka da ake gani a asibiti, wanda mai sihirin zubar da jini ita ma za ta zo da zubar da jini. Ta ya za mu bambance shi ne ta hanyar gane shi a cikin asibiti cewar wannan yana da dalili, sannan za a gane cutar ta hanyar bincike. Hausa Chemist. Abu na gaba shine akwai sihirin hawatif ko sihirin hawatif. Wato hawatif shine kamar kira kenan, sannan da kuma abin da suke kira.